Wannan ya ce bayan sallama ya addu'a, ya ce to akwai mutanen da in sun yi ruku'u sai su ɗaga kansu sama suna kallon gabas, daidai ne yin haka? An fahimci tambayar aiko, wato in mutum ya yi ruku'u sai ya ɗaga kansa haka ya zamanto yana kallon gabas, la'alla saboda suna ganin cewar tunda an umarce mu an ce fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram, mutum ya rinka kallon alqibla, shine suke yin wannan, tunda a tsaye kamar yadda yake a mazhabar Malik zaka kalli alqibla ne. To wannan aiki da suke yi kuskure ne, ya ci karo da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na yadda aka sifanta ruku'unsa. A hadisin Aisha radiyallahu anha a cikin Sahih Muslim ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaftatihu salata bitakbir, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaftatihu salata bitakbir wal qira'ata bilhamdillahi rabbil alamin, wa idha raka'a lam yushkhis ra'sahu wa lam yusawwibhu. Yace in yayi ruku'u lam yushkhis ra'sahu, baya dago kansa, wa lam yusawwibhu, baya kifa shi, wato ya bar shi daidai level. Kuma a cikin ruku'u ai wannan ba hali ne na khushu'i ba, yayin da mutum zaka ga ya daga kansa yana kallon alƙibla, ba hali ne na khushu'i ba. A cikin ruku'u ka sunkuyi da kanka, bi ma'ana ba wato ba kai can ƙasa da shi ba, amma kamar yanda kake jin girman, wato ka ji girman Allah, ka halarto cewa kana gaban Allah kana jin girmansa, ka sunkuyi da kanka. Kuna ganin yanda mutane suke in sun je gaban waɗanda suke jin girma masu mulki, kamar yadda zaka ga hakimai suna yi in suna yi ma sarki magana, a wani sunkuyi da kai ko ɗaga kai a kalle shi ba a yi. Haka zalika ma fadawa haka za ka ga suna yi. To idan kai ruku'u ka tuna Allah ne fa wannan. Saboda haka yanda za ka ji ka sunkuyi da kanka, wannan hali shine na ainihin hushu'i, ba ka ɗaga kanka ba, wanda na farko ma dai tukuna ba lafiya ba ne. Likitocin kashi za su gaya maka wannan hai'a ce ba mai kyau ba, saboda za ka sanya nauyi, za ka sanya pressure a kan spinal cord ɗinka, a kan ita wannan lakar, da kuma ƙasusuwan za ka sanya nauyi a kansu, a kan haraka wadda take ba ta lafiya ba. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana na ayyukan ibada za ga sun dace da halin lafiyar jiki. To wannan hai'a babu ta saba sunna, kuma babu kiwon lafiya a cikinta. Ya ma dai ishe mu kan cewa kawai ta saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka so ake kanka ya lebur, ba ya can ƙasa ba, ba kuma ka ɗago shi sama ba, ya zamanto daidai wa daida, ya yi lebur kana kallon inda kake sujada, ba ma kawai ka ce za ka kasa ido akan wannan ba, amma a halin kana jin girman Allah. In ka halarto jin girman Allah, inda idonka yake kallo a lokacin ba shine da muhimmanci ba. Halarto jin girman Allah cewa a gaban Allah kake. Ku duba fa yanda fa hay'ar sallah take, kana tsaye ka je ka sami damar munajati da Allah, sai ka sunkuya, ka sunkuya kana jin girman sa. Wannan sunkuyan kamar shiri ne na kai muntaha din kaskanci, shine sujada. Ba a ce ka tafi sujadar gabaki ɗaya ba, sai ka ɗago tukuna, ka ɗago daga tsagowa, daga tsaye za ka zube ya zuwa ga sujada. To saboda haka waɗannan hai'a in kuka kula duk hai'a ne da wato mataki-mataki ne na girmama Allah jalla wa'ala. To don haka sai a tsaya akan yadda aka sufanto sifar sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin na Aisha radiyallahu anha a cikin Sahih Muslim yana daga cikin hadisai da sun kowanne sifanta sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ta sifanta tsayuwarsa da yanda yake buɗe karatu, da yanda yake ruku'u, da kuma yanda yake sujada, da yanda yake zama, da irin zaman da ya hana, da kuma irin yadda ta sifanta yadda yake zama, da kuma yadda yake fita daga cikin sallah da yin sallama, wanda shine asali da malamai suka yi cewa in ma mutum ya sallama ɗaya, kamar yadda Maliki, kamar yadda yake a mazhabar Malik na assalamu alaikum, ya yi aiki da wannan hadisi na Aisha radiyallahu anha, wallahu a'lam. To sai wannan ya ce a masallatai ana samun saɓani tsakanin ladanai da mamu wajen amfani da app ko kalanda.
Akan samu bambanci na minti 5, ƙari ko ragi ko ma sama da haka. Duba da cibiyar falaki da mai sikeli calendars, wanda a apps ɗin da na duba ba calculation method nasu ba, ba na calculation method ɗinsu ba, sai dai custom method ne. Alfijir wato ɗagowarsa shine a daraja 18, yayin da rana take daraja 18 a ƙasa kenan. Isha kuma daraja 17 da rabi. To su malam su taimaka da mafita, kamar yadda aka samu kwamiti na duba wata, a samu na lokacin sallah, kamar a Muslim World League da na Europe da sauransu, wanda suke default settings a mafiya yawan azan app, ma'ana ya zama dodo da calculation method na Nigeria ko West Africa. Allah ya hutar da mu. Eh to, wannan akwai yadda ake lissafin haka ɗin ne, akwai bambanci wajen saɓanin, tunda abu ne wanda ake yi ba a gina shi akan duba ba, akan lissafin tafiyar wata ne. Bi ma'ana, yaya za ka gane alfijir ya keto? Ba wai data base ba ne na lokutan da alfijir yake ketowa aka ɗauka na kamar shekara 10, saboda haka sai a ce kowace rana ga lokacin da alfijir zai fito. Ba haka suke yi ba, zancen gaskiya. Abinda suke yi lissafi ne da tafiyar rana. Tunda tafiyar rana ita ce take tabbatar da lokutan sallah. Yaushe alfijir yake ketowa? Sai a ce lokacin da rana take ƙasa da sassa da horizon da digiri 18 ko da digiri 17 da rabi. To waɗanda malaman Hanafiya da suke ganin cewar lokacin sallar asuba ba farkon hudowa alfijir ba ne, sai tukuna alfijir ya gari ya yi haske. Kamar wanda suke zaune a Turkiya sun san yadda mutanen Turkiya, Istanbul, yadda ake sallar asuba. Sai gari ya soma wayewa sannan za a yi sallar asuba. To su suna lissafin cewa a lokacin nan digiri ɗin rana ɗin ya ɗago bisa a ce yana can ƙasa. To mu kuma jumhurin malamai, Malikiya da Shafi'iya da Hambaliya, muna aiki da hadisin Aisha na kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar asuba bi ghalas, da sauran duhun dare. Saboda haka farkon hudowa alfijir shi ake nunawa. Don haka lissafin lokutan sallah ɗin za a ga a wajen settings za a baka wani irin tsari za ka ɗauka. To idan mutum zai ɗauki tsarin, ya ɗauki tsarin Ummul Qura. Don tsarin Ummul Qura shine aka gina shi akan mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal, kuma shine akan mazhabar jumhur, kuma yawanci hadisai akan haka suke. Saɓanin na sauran wanda zai iya saɓawa. Na Muslim World League ko na Egypt yakan saɓa da na Ummul Qura wajen uslubin da ake ɗauka. To yawanci zai yi wahala idan ba yawanci zai yi wahala irin wannan a ce ga lallai yadda kowa zai bi. Saboda haka za a ga lissafin kalandar Jama'atu Nasrul Islam ba lallai ce daidai da na Shari'a Commission na Kano ba ko na Council of Ulama na Kano, saboda irin yadda lissafin masu lissafin suke bi na ilimin falaki a bisa asalin formular da suke amfani da ita. Don ana so a ce a samar da formula guda ɗaya a cikin irin wannan ilzami yana da wahala a ce za a yi. Muna ganin yadda ma akan sha'anin ganin wata, inda ma ake tsammanin a yi gabaki ɗaya, dole kana samun waɗansu suna ganin su 'yan independent ne. Ballantana kuma a cikin lokutan sallah, sai dai kai tsakanin tunda ba, wato duk da yake ana hukuncin shari'a, amma ba a ba da ƙarfi ga wuraren da za su aiwatar da hukuncin shari'a ɗin ba. Yanzu kamar irin wannan, ai kamata a ce hukumar shari'a ta ce za ta fitar da wannan tsarin, kuma a lizimta, a samu haɗin kan masarauta, a samu haɗin kan limamai ga baki ɗaya akan cewa ga yadda za a yi. To amma mun ga bana ma ba su kalandar ba bana ta musulunci.
Yadda ake tafiya ba wani guri, kowa ya kama nasa injin haka.
Eh, idan dai yana da hujja, ban an gina shi akan hujja, babu laifi. Amma akwai haɗari akan kai amfani da hudowar alfijir ɗin Hanafiya. Don sun sa lokacin sallar asuba gari ya waye, lokacin tuna alfijir ya keto.
Shi ko ketowar alfijir shine aka rataya shi da kama baki. Hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Saboda haka ai amfani da lokacin sallar asuba din da yake a cikin nasu app din, wannan yana da garari. Sai dai su ma ina jin cikin Ramadan suna adjusting, suna adjust su dawo da shi ya zamanto lokacin hudowa alfijir ne. Amma dukkan wanda yake amfani da app ko kuma kalanda, to lallai ya tsaya ya yi taka tsantsan, ya duba ya ga kan cewar ya ba da allowance na mintuna. Kamar in buɗe baki ne, to ya ɗan ƙara 'yan mintuna kaɗan, saboda kasancewar saɓani na lokutan lissafi. In sallar asuba ne, ya kama bakinsa 'yan mintuna kaɗan kafin wannan lokacin. Shi yasa kun ga kamar a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kalandar da ake ta lokutan sallah a cikin watan Ramadan, wanda sarkin ladanan masallacin Masjidin Nabawi yake yi, ba sa sa lokacin kiran sallah asuba, suna sa lokacin imsak ne kawai, minti 15, minti 15 ne ko minti 20 ne kafin hudowa alfijir. Saboda haka ba za ka gama lokacin hudowa alfijir ba, kawai lokacin kama baki ne a nan wajen, don kar ma ka shiga cikin garari a ihtiyati da lokutan sallah. Akwai daga cikin apps ɗin wanda idan mutum ya tsaya ya bibiye shi, zai ga yana da dacewa sosai da lokuta ɗin, kamar wanda yake amfani da location, wanda yake amfani da location. Yanzu waɗansu kaga in suka tashi lissafin, abin da ya sa in suka tashi lissafin za su yi lissafi ne da inda Kano take a khututul tul wal ard, longitude da latitude na Kano. To longitude da latitude na Kano, ai Kano girma tana da girma. Latitude and longitude ɗin gidan sarki yana shan bamban da latitude and longitude ɗin Hotoro alal misali. Saboda haka kaga an tashi ɗauka kusan average za a ɗauka. Amma akwai apps waɗanda suke amfani da actual, wato live location inda kake a lokacin, kamar Almiqat. Almiqat yana amfani da live location. Kuma ni na gwada Almiqat lokacin faduwar rana a Jidda, lokacin da yake kusa da bakin teku, tunda Jidda ba ta da duwatsu, kuma gefen tekun Jidda yawanci babu gidaje masu tsawo. A daidai airport ɗin Jidda, lokacin da rana ta faɗi, lokacin da agogon ya nuna, lokacin nan doron rana ya ɓuya. Saboda haka irin waɗannan suna da accuracy, za ka iya dogaro a kansu. Wallahu ta'ala a'lam. Arama, bismillah. Aya ta 7, alladhina yahmiluna al'arsha ta 7.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم، يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء، ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
Allah jalla wa ala ya ce alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlaha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bi. Waɗanda suke ɗauke da al'arshi, wa man hawlahu, da waɗanda suke kewaye da shi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna yin tasbihi da godiya ta ubangijinsu, Wa yu'minuna bihi, kuma suna yin imani da shi. Wa yastaghfiruna lilladhina amanu, suna neman gafara ga waɗanda suka yi imani. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, suna cewa ya Ubangijinmu, ka yalwaci komai wajen jin, ka yalwaci komai a jin kai da ilimi. Faghfir lilladhina tabu, dan haka ka yi gafara ga waɗanda suka tuba, wattaba'u sabilak, kuma suka bi tafarkinka, waqihim azabal jahim, ka tserar da su daga azabar wuta mai ruruwa, ita ce wutar jahannama. Wannan Allah Maɗaukakin sarki kirari yayi ma kansa da kuma kwantar da hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai. Yayin da Allah ya ambaci masu cewa, wato, ma yujadilu fi ayati llahi illa alladhina kafaru, babu masu jayayya cikin ayoyin Allah sai kafirai. Ayoyin Allah a bayyane suke, na Alƙur'ani a bayyane yake akan gaskiyar Alƙur'ani. Haka zalika ayoyin Allah a cikin halittarsa a bayyane suke, suna nuni ga kaɗaituwar Allah da ƙudurar Allah. Saboda haka abin mamaki ne a samu waɗansu suna jayayya da waɗannan ayoyi. To yayin da suke yin wannan, sai Allah Maɗaukakin sarki kamar ya ce ne, ku rabu da su. Ga halitta ta Allah waɗanda suke su ne makusanta ga Allah, su suna tasbihi da godiyar Ubangijinsu kuma suna imani, saɓanin waɗannan da suke kafirta. Saboda haka in ma waɗannan sun kafirta, ai Allah Maɗaukakin sarki mawadaci ne, baya buƙatar tasbihinsu, baya buƙatar imaninsu, domin ya wadatu da kansa. Sannan kuma halittarsa wanda suke kusa da shi suna, wato suna yi masa tasbihin da ba sa yankewa, ba sa yankewa a cikin tasbihin, kuma su kansu imani suke, saɓanin waɗannan da suka ƙi imani. To ga halitta da suka fi su, su kansu suna imani. Saboda haka me za su ce? Kamar yadda Allah ta'ala ya ce ne, bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci annabawa, bayan Annabi Ibrahim, wa min zurriyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun, wa kadhalika najzil muhsinin, wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas, kullun min as-salihin, wa Isma'ila wa Yasa'a wa Yunus wa Luta. Ya ambace su haka, sai ya ce, ula'ika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa. Waɗannan su ne muka ba su littafin Allah da hikima da kuma annabci. Fa in yakfur biha haula, idan waɗannan suka kafirta da Alƙur'ani da ayoyin Allah, faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Ai mun sanya, wato mun wakilta waɗansu mutane da imanin su ba za su kafirta ba. Wato tamkar wannan wa'azi ne ga kafirai kan cewa su dawo su duba kansu, su a me suke ne? A me suke ne a cikin halittar Allah? Su ba koman komai ba, har su rinka tunƙaho suna jayayya da ayoyin Allah, suna zagin Allah. Kun san gayar abin da secularist suke koya ma mutane kenan, agnostics. Kai ma Allah rashin kunya, kai ma Allah tsiwa, kai ma addini tsiwa, ka zagi addini, kai ma addini izgili, kai ma Allah da manzansa da Alƙur'ani izgili, kai baka yadda da tsarkin wani abu ba. Wannan wai shine yake nuna ‘yanci, kai ka samu wato ‘yancin tunani, ‘yancin ƙwaƙwalwa. To alhali kuwa shi wannan wanda yake wannan, wai shi a wa yake ne? Menene shi? Ba daga ɗigon maniyyi Allah ya halicce shi ba? Wanda yake ba wanda ya fito bai san komai ba, sannan Allah ya sanar da shi, ya jiyar da shi, ya sanya shi ya gani. To idan aka gaya masa to ga halittar Allah, waɗanda suke gaggagaggan halittar Allah, to su kansu suna imani. To wannan zai sa shi ya koma kansa ya tunani, ya sanya masa tawali'u. Tunda ai girman kan ne, girman kai shine ya sanya shi yake wannan. To abin da zai sanya shi ya tawali'u, sai ya duba manyan halittun Allah da kuma irin abin da Allah ya faɗa a kansu. Saboda haka a cikin wannan ayar Allah ya tabbatar da cewa al'arshi yana da waɗanda suke ɗauke da shi. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul Haqqa, "Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya."
Waɗansu mala'iku takwas a wannan rana suna ɗauke da al'arshin Ubangijinka. Al'arsh shine mafi girman halittar Allah, ya fi girman sama da ƙasa, domin dukkan halittun Allah suna ƙarƙashin al'arshi, suna ƙasa da al'arshi. To mala'iku takwas suke ɗauke da shi. Kar kai magana yaya suke, yaya girmansu, don ba za ka iya suranta shi ba. Hankalinka ba zai iya ɗauka ba. Hankalinka ba zai iya ɗauka ba. Shi ya sa ma sai dai kawai a faɗe su, a faɗi kuma girman al'arshi, tunda Allah ya faɗi girman al'arshi ya ce wasi a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyun Allah ya yalwaci sammai da ƙasa baki ɗaya. To waɗanda suke ɗauke da shi su kuma yaya suke? To mala'iku ne makusantar Allah, hamalatul arsh. Saboda haka suna daga cikin abin da ya wajaba bi imani da shi daga cikin mala'iku waɗanda Allah ya tantance su ya ambata mana su. Mun yadda da dukkan mala'ikun Allah domin yana daga cikin shika-shikan imani. Amma a jumlace, a ɗaiɗaiku kuwa, a fayyace kuwa, to mun yadda da waɗanda Allah ya ambata, Jibril da Mika'il da Israfil da Malakul Maut da Maliku mai gadin aljanna da khazanatul janna mai gadin wuta da kuma khazanatul janna kamar yadda ya faɗa wa qala lahum khazanatuha, da kuma mala'ika da alhafaza masu kiyaye ɗan adam wanda suke rubuta in kullu nafsin lamma alaiha Hafiz, makiyayi wanda yake kiyaye ta daga kaddara Allah, yake kiyaye kowane rai daga kaddara Allah, da wanda kuma yake kiyaye ayyukan bayi, to da kuma hamalatul arsh, da kuma masu kewaye da al'arshi din, tunda nan su aka faɗa jinsi biyu, alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu, da wanda suke kewaye da al'arshi, su ne wanda kuma ambaton su ya zo a ƙarshen suratul Zumar da muka gama karatu shekaran jiya, wa taral mala'ikata hafina min hawlil arsh, kuma za ka ga mala'iku suna kewaye da al'arshi, suna kekkewaya shi. To haka waɗannan mala'iku su suna tasbihi da tare da godiya ga ubangijinsu. To kenan su suna bautarsa, kamar wato yanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ma mushrikai ne yayin da ya ambaci Ibrahim. Koyaushe Allah ya ambaci Annabi Ibrahim sai ya ce wa ma kana minal mushrikin, baya daga cikin mushrikai, wato ba irin ku ba ne. To haka zalika hamalatul arsh ba irin kafirai ba ne, ba mushrikai ba ne, su tasbihi suke da godiya ga ubangijinsu kuma suna imani da shi. Tasbihi da godiya ga ubangijinsu shine suna cewa subhanallahi wa bihamdihi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalul kalam mastafahu Allahu li mala'ikatihi subhanallahi wa bihamdihi. Mafificin zance shine abin da Allah ya zabar da shi, ya zaɓe shi ga mala'ikunsa, subhanallahi wa bihamdihi. Wannan shine abin da suke faɗa. Shi tasbihi a wajensu kamar numfashi ne, kamar numfashi ne, haka aka kimsa musu. To kuma haka 'yan aljanna, 'yan aljanna su ma aka Allah zai kimsa musu tasbihi. Kaga dai tasbihi bauta ne, amma saboda tasbihi yana da daɗin da abinci ma bai kai shi daɗi ba, ba haramta mai 'yan aljanna ba, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira, yusabbihuna Allah bukratan wa ashiya, suna tasbihi ga Allah safe da yamma. Tahiyyatuhum fiha, da'awahum fiha subhanaka allahum wa tahiyyatuhum fiha salam. Addu'a su kenan, subhanaka allahumma, tasbihi. Suna imani kuma da shi, kuma suna neman gafara ga waɗanda suka yi imani. To kun ga a cikin nan akwai bayyana daraja da martabar muminai, cewa mala'iku Allah ya wake mala'iku makusantan Allah suna nema musu gafara Allah. Mala'iku suna nema musu gafara Allah. Wannan ba wai waɗannan mala'ikun su ne kaɗai suke nema musu gafara Allah ba, amma da yake nan makamin keɓance su da ambato ne don a nuna musu kan cewa waɗannan manyan mala'iku su yayin da kafirai suke jayayya da ayoyin Allah, to su ka tasbihi suke da godiya ga Allah da imani da shi da kuma nema ma waɗanda suka yi imani da shi gafara. Saboda haka waɗanda ba su yi imani da shi ba kuwa su ne taɓaɓɓu. Amma dukkan mala'iku suna neman gafara ga muminai, jinsin mala'iku ga baki ɗaya, domin kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a farkon suratu Shura, takadu samawatu yatafattarna min fawqihinna wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard.
Wato sama ta kusata ta kekkece daga samanta saboda jin girman Allah. Mala'iku kuma suna tasbihi da godiya ga Ubangijinsu, kuma suna neman gafara ga waɗanda suke cikin ƙasa. To wanda suke cikin ƙasa ɗin su ne waɗannan allazina amanu. Ba duk waɗanda suke cikin ƙasa ne mala'iku suke nema musu gafara Allah ba. Wannan ayar ta ƙayyade waɗanda suke cikin ƙasa, waɗanda suke nema musu, wanda Allah ya ce suna nema musu gafara Allah a suratu Shura, da cewa waɗanda suke yi imani. To ga abin da suke cewa shine suna cewa rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Ya Ubangijinmu, kaga ya nuna uslubin da mu muke yi wajen addu'a, wanda addu'o'in da Allah ya nuna mana mu yi su a cikin Alkur'ani, addu'o'in rabbana rabbana rabbi rabbi, haka ma mala'iku suke yi. Wato kira ne ga Allah da sifarsa ta kan cewa shine rabbu, shine mahalicci mai kulawa da halittarsa, wanda yake nuni akan tausayi. Ya Ubangijinmu, rabbana, ya Ubangijinmu, an dangana ya zuwa ga, ba su ce ya rabbi ba, ba su ce ya rabb ba, sun kira ne da idafa, ya Ubangijinmu, wato kamar ya wanda yake mahalicinmu kuma mai kula da mu, mai tausayinmu. Sannan suka yi tawassuli suka ce wasu ita kulla shay'in rahmatan wa ilma, ka yalwaci komai a jin kai. Domin kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay, rahmata ta yalwaci komai, hatta kafirai suna da jinsi na rahamar Allah. Da ba don rahamar Allah a gare su ba, da ba za su iya rayuwa ba. Domin rahamar Allah ce ta sa Allah yake ba su ruwa daga sama, Allah ya sauƙaƙe musu yin numfashi, Allah ya sauƙaƙe musu su rinka jininsu a rinka tace shi ba tare da dialysis ba. Duk wannan yana daga cikin rahamar Allah. To wannan rahamar Allah ta yalwaci komai wanda yake buƙatuwa ya zuwa ga rahama, wanda duk abin da yake buƙatuwa ya zuwa ga rahama Allah ya ji kansa a cikin halitta. Wa ilma kuma ta yalwaci komai a ilimi, wato sun yi tawassuli da rahamar Allah da kuma kan cewar ta gama komai, da ilimin Allah da kan cewa ya san komai, wanda sanin nasa da ya san komai, wato abin kai tawassuli da shi ne akan wato ya baka abin da kake nema. Kun ga ai ana tawassuli da ilimin Allah wajen addu'ar istikhara wadda take buƙatar sanin Allah akan ya zaɓan maka. Fa innaka taqdiru wala a'lam wala aqdir wa ta'lamu wala a'lam wa anta allamul ghuyub. Ka sani ban sani ba, kai ne masanin al-ghuyub, abubuwa da suka faku. To nan ma haka suka yi. To a cikin wannan akwai nuna mana kan cewa ga yanda ake addu'a. In za ka yi addu'a kai kirari ga Allah jalla wa'ala, ka zamanto a matsayin shimfiɗa. To me suke nema musu shine faghfir, dan haka wato saboda iliminka wanda ya wulaci komai, saboda rahamarka wadda ta yalwaci komai, to ka gafarta ma waɗanda suka tuba, ai suka bar hanyar shirka, suka bar saɓan da suke maka, suka tuba. To kaga tuba wannan ishara ne ga mushrikai da suka ƙi tuba su bar hanyar iyaye da kakanni su dawo hanyar tauhidi, kan cewa to gashi da kuka ƙi tuba ga kun rasa, kun yi asara, domin addu'ar waɗannan manyan bayi na Allah ga waɗanda suka tuba ne, ku kuma kun ƙi ku zamanto tubabbu. Saboda haka a ciki akwai wa'azi ga kafirai kan su tuba, cewa a cikin tuba mutum zai samu falalar istighfarin waɗannan manyan bayi na Allah. Wattaba'u sabilak, bayan sun tuba kuma suka bi tafarkinka, shine addinin musulunci. Ai wanda wato ka ai kuma kai ne, tunda mun yi tawassuli da saninka, ai ka san su, ka san waɗanda suka tuba, ka san waɗanda kuma suka bi tafarkinka. Sannan kuma ka tsirar da su azabar wuta mai ruruwa, ita ce wutar jahannama. An sifanta ta da aljahim, ɗaya daga cikin sunayen wutar jahannama ne, saboda ita wutar aljahim shine wanda harshen wutar ta sama shi kansa, wato shi kansa kunnuwa yake yi, ba wai makamashin ne yake kunnuwa ba, shi kansa harshen wato ruruwa yake yi. Harshen wutan na wutar jahannama ta saba da irin harshen wutan mutanen. Ita harshen wutar jahannama shi kansa ruruwa yake yi. To ka tserar da su. To kuma da yake sun san jahannama, saboda su ne makusanta da Allah ya sanar da su ilimin da mu ba mu sani ba, saboda haka sun san abin da ya cancanci su roƙi Allah Ya ba ma waɗanda suka yi imani kenan. Sannan Allah ta'ala ya bayyana sun ci gaba addu'ar tasu da cewa rabbana, kuma suka ce ya Ubangijinmu, wa adkhilhum jannati adn, ka shigar da su aljannatai na dawwama. Jannatu adnin ai jannatu iqama, wato aljannar da babu fita daga cikinta, allati wa'adtahum, wadda ka alƙawarta musu. To sun san alƙawarin Allah a harshen annaba, a harshen manzanni. Wa man salaha min aba'ihim, haka ma ka shigar da waɗanda duk suka kyautata aiki, min aba'ihim, daga iyayensu, wa azwajihim, da matayensu, wa da abokan ma'auratansu, wa zurriyatihim, da kuma zurriyarsu. Wato ba su su kaɗai ba kawai, hatta waɗanda suke tare da su, suke da alaƙa da su, su ma ka shigar da su aljanna. Su ne iyayensu. Wannan iyaye sun haɗa waɗanda suka haife su da kuma waɗanda suka haifi iyayensu, waɗanda suka haife su maza da mata, da iyaye da kakanni, duk sun shiga ciki, wato duk ka haɗa su. Wanda amma waɗanda suka yi aiki na gari, wa man salaha, wanda ya kyautata daga ciki, waɗanda suka kyautata, bi ma'ana suka bi su da imani, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imani, zurriyarsu suka bi su da imani, wa azwajihim, da abokan aurensu. Nan mun ce abokan aure saboda in mata ne to ka shigar da mazansu, in maza ne ka shigar da matansu, domin mata suna ceto ga mazansu kamar yadda maza suke ceto ga matansu. Wa zurriyatihim, da kuma zurriyarsu, su ne ‘ya'ya na tsatso da ‘ya'yan ‘ya'ya maza. Amma ‘ya'yan ‘ya'ya mata su ma da falalar Allah, kamar yadda Ibn Kathir ya ce, falalar Allah su ma za ta haɗa da su kan cewa su ma duk za a sadar da su da iyayensu, za su shiga cikin zurriya. Duk da yake a shari'a in aka yi maganar zurriya, na'am, a shari'a in aka yi maganar zurriya ya haɗa 'ya'yan maza da 'ya'yan mata. In aka yi maganar aulad su ne 'ya'yan maza kawai. Saboda haka in kai waƙafi ka ce wannan waƙafi ne ga 'ya'yana li auladi, to zai zamanto 'ya'yanka da 'ya'yan 'ya'yanka maza. Amma in ka ce wannan waƙafi ne gare ni da ga zurriyata, to 'ya'yanka da 'ya'yan 'ya'yanka maza da 'ya'yan 'ya'yanka mata su ma sun shiga ciki. To shi yasa wa zurriyatihim da aka faɗa, shi yasa ake cewa hatta 'ya'yan 'ya'ya mata ma su ma za a sadar da su da kakansu. Wato wannan ishara ne ga cewa daga cikin kamalar ni'imar da mala'iku suke nema ma bayin Allah shine kar a raba su da masoyansu da suka rayu da su a nan duniya. Rayuwar ta duniya duk da yake kaɗan ce, amma an samu cakuɗuwa da juna, an samu gogayya da juna, an samu soyayya da juna, an samu alaƙa da juna. To wannan alaƙar kar ta yanke Allah, har a aljanna ma ka sadar da su. To kaga Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu wannan. Allah ya yi musu wannan domin kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ula'ika lahum uqbad dar jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum. To Allah ya ce aljannatan dawwama za su shiga cikinta da wanda duk suka kyautata aiki daga iyayensu da abokan auratayyarsu da kuma zurriyarsu, mala'iku suna shigo musu ta kowace ƙofa su ne musu gaisuwar sallama. To kaga kenan Allah ya amsa addu'an nan. Tun da gashi Allah ya ambaci kan cewa zati, kuma kamar yadda Allah ta'ala ya ce a suratu Tur, walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Waɗanda suka yi imani, zurriyarsu suka bi su akan imani, za mu sadar da zurriyarsu tare da su, ba za mu tawaye musu komai daga cikin aikinsu ba. Me wannan Allah ya ce ba zai tawaye musu komai daga cikin aikinsu ba? Wato idan iyayen suna da aiki da ya ba su muƙami a can ƙolin aljanna, amma zuriyar su kuma aikinsu su sun zamanto 'yan gama garin 'yan aljanna ne. To Allah ta'ala ya ce zai sadar da su, wato ba can na saman za a kamo a don ƙofar da su a ce a sadar da ku, ku dawo ko haƙura ku zo ku zauna tare da su. A'a, su na ƙasan su za a ɗaukaka A ce ku tafi ku je ku zauna tare da su.
Allahu Akbar. Ba da lada.
Shine alhaqna bihim dhurriyyatahum, sai mu sadar da zurriyarsu, wa ma alatnahum min amalihim min shay, ba ma tauye musu wani abu daga cikin aikinsu. To wannan shine shafa'ar, a ɗago su sai su kasance tare. Kuma haka ni'imar 'yan aljanna haka Allah ya sifanta ta, duk ishara ga cewa wannan abin da mala'iku suka roƙa Allah ya tabbatar da shi. Allah ya ce hum wa azwajuhum fi dhilalin alal ara'iki muttaki'un, su da matayensu suna cikin inuwoyi, alal ara'iki akan gadaje na sarauta na mulki, suna kishingide. Kaga aka ce hum wa azwajuhum, su da matayensu. Su matayensu ɗin nan da ake nufi ba ana nufin matayen aljanna ba, matayensu na nan duniya. Matayensu na nan duniya, su na aljanna mudafun ilaihi ne, su ƙari ne wannan. Amma na asalin su ne waɗanda aka tafi da su a nan duniya, tunda su ne waɗanda aka yi musu hisabi, su ne suke da daraja. Su hurul in wannan ƙari ne, wato wannan abin nan yawmul mazid ne, waladaina mazid. Eh, waladaina mazid yana daga cikin waladaina mazid. Nuna akwai daɗi daga wajen Allah, su wannan daɗi ne. To sannan Allah ta'ala ya ce, suka ce innaka antal azizul hakim, domin kai wato mabuwayi ne mai hikima. Nan innaka ya zo da sigar taukidi ne, amma ma'anarsa ta'lil, wato kai musu wannan saboda kai mabuwayi ne mai hikima, wato saboda buwayarka kai musu wannan, domin buwayarka ta kai cewar dan kayi wannan kyautar ba zai zamanto ya rage maka komai ba. Saboda haka wannan ba komai ba ne a wajenka, wannan ba komai ba ne a wajenka. Kuma kai mai hikima ne, ka san abin da zai faranta musu, ka san abin da suka cancance shi. Sannan Allah ta'ala ya ce kuma suka ce waqihimus sayyi'at, kuma ka tserar da su miya sakamakon munanan ayyuka, su ne wato mummuna, ka tserar da su as-sayyi'at. Nan as-sayyi'at ya zo da jinsin wato dukkan wani abu, jam'i ne na sayyi'a, mummunan abu, miya, wato ka tserar da su miyagun abubuwa. Miyagun abubuwa ɗin nan a nan duniya shine ka tserar da su aikata ayyukan da zai sanya su su samu sakamakon mummunan aiki a lahira. Shine ka ba su tsari tun a nan duniya, ka ba su taufiki. Muminai mala'iku su ne musu addu'a da irin wannan kariya, kamar yadda Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya nemi alƙalanci da nema da kamun kafa to za a ƙyale shi da shi. Wanda kuwa aka ja shi ƙarfi da yaji aka ba shi alƙalanci, to Allah zai aiko masa mala'ika yana masa katari, yana daidaita shi. In zai zame sai ya ce a'a, sai ya dawo da shi. Sai ka gan shi a cikin zuciyarsa da za a tara masa abin duniya ɗin nan gabaki ɗaya kan yayi zalunci akan hukunci ba zai yi ba, saboda mala'ika yana nan yana masa katari. To wannan yana daga cikin jinsin albarkar addu'ar mala'iku ɗin nan, cewa ga muminai suka yi musu addu'a waqihimus sayyi'at, ka tserar da su miyagun ayyuka da za su halaka su a nan duniya, a lahira kuma ka tserar da su sakamakon miyagun ayyuka. To kuma shi ma kun ga wannan Allah Maɗaukakin sarki ya amsa ya ce wa yunajjillahu alladhina taqaw bi mafazatihim la yamassuhumus su. Allah yana tserar da waɗanda suka ji tsoron Allah a can wajen tsirarsu, la yamassuhumus su, mummuna ba zai shafe su ba. Kaga Allah ya amsa addu'ar mala'iku kenan. To sannan Allah ya ce wa man taqi sayyi'ati yawma idhin faqad rahimta. Mala'iku suka ci gaba da cewa Allah duk wanda ka tserar da shi miyagun abubuwa a wannan rana, wato ranar alkiyama, faqad rahimta, hakika ka ji kansa. Wa dhalika huwa al-fawzul azim, kuma hakika wannan, kuma wannan shine rabo wanda yake mai girma. Wato da aka ce huwa kafin al-fawzul azim din, wato in akwai wani rabo mai girma to wannan shine, ba waninsa ba ne. Babu wani rabo mai girma irin wannan. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki zai tattara ya baka, idan Allah bai tserar da kai mummuna ba ranar alkiyama, baka samu rabo ba. Rabo mai girma shine wanda duk Allah zai tserar da shi mummunan al'amura ranar alkiyama. To kun ga wannan Allah yana ba mu labari ne na abin da mala'iku suke faɗa. Mala'ikun nan Allah ya hangar da su na ilimi wanda mu ba mu sani ba. To gashi abin da suke faɗa. Kuma wannan abu Wannan abu haka yake ranar tashin alkiyama, tabbas haka din ne. Wanda duk ya haɗu da rahmar Allah to shine wanda duk Allah ya tsirar da shi mummunan sakamako na munanan ayyuka ranar alkiyama, to Allah ya ji kansa. To kuma Allah yana tsirar da mutum sakamakon munanan ayyuka, imma tun a nan duniya ya masa muwafaka ya tuba, ko kuma ya yi a yi masa haddi, ko kuma ya yi na zalunci ne ya biya zaluncin, ko kuma bai tuba ba a nan duniya amma ya sadu da rahamar Allah a can, kamar yadda muka karanta jiya wajen gafir dhanb. Allah ya ce ka tuna laifi kaza da kaza, ya ce Allah na tuna, ya ce to na yi maka sutura a duniya ba wanda ya sani, je kana gafarta maka. To wannan hakika duk wanda Allah ya tsirar da shi, hakika Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa, kuma wa zalika huwa al-fawzul azim. Sannan Allah ta'ala ya ce
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
Allah ya ce innal ladina kafaru, hakika waɗanda suka kafurta, yunadawun, ana kiransu, ana cewa da su lamaqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum. Ana kiransu ana cewa wallahi fushin Allah a gare ku, fushin Allah da ku, akbaru min maqtikum anfusakum, ya fi girma bisa fushinku da kawukanku. Idh tud'auna ila al-iman, yayin da ake kiranku ya zuwa ga imani, fatakfurun, kuke kafirta. Wato fushin da Allah yake yi da ku yayin da ake kiranku ya zuwa ga imani ya fi girma bisa fushin da kuke yi da kawukanku yayin da kuka shiga azaba. Wannan wato yayin da aka jefa kafirai a cikin wuta, za su fushi da kansu, su ce ya aka yi muka zo muka shiga cikin wannan tsawon kuka da tsawon da na sani da fushi da zargi ga kai, da zargi ga kai. Yanzu ka duba ka ga mutumin da wato ya zo ya fuskanci abin kunya, mutumin da ya zo ya fuskanci abin kunya, aka tona masa asiri, asirinsa ya tonu akan abin da ya yi na abin kunya, ya zo yaya zai ji akan kansa, ya ake ne wannan al'amari, yana jin haushin kansa. To wannan haushin da 'yan wuta suke ji na kansu a cikin wuta bai kai haushinsu da Allah yake ji ba yayin da ake kiransu zuwa ga imani suke ki. To Allah yana fushi, afwan, Allah baya haushi, sai dai yana fushi. Allah yana fushi, yana kin waɗanda, yana kin ayyuka miyagu, yana kuma kin halaye, miyagun halaye, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yubghidul fahishal badhi. Allah yana kin mai ashariya, mai faɗan munanan zance, wanda yake ganin shi ai zai iya keta kowa saboda iya ashar da iya faɗar baƙan magana, yana alfahari da cewa shi tantiri ne. To inna Allah yubghidul fahishal badhi, Allah yana kin irin wannan. To Allah, wannan sifa ce ta aikin Allah. To tsananin fushin Allah ga kafirai yayin da manzanni suke kiransu zuwa ga imani suke kafirta, ya fi fushinsu da suke yi da kansu yayin da suka shiga cikin wuta. To yayin da Allah aka gaya musu wannan maganar, aka gaya musu wannan magana mai wato mai daɗa ƙara ta, mai daɗa ƙara a da na sani akan da na sani, to sai Allah ya ambaci abin da su kuma za su ce, ƙalu, suka ce, Wato wannan kun ga abin da zai faru ne, amma Allah yana hikayarsa kamar an yi. Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, amatta nafnataini, ka kashe mu kisa biyu, wa ahyaita nafnataini, ka rayar da mu rayuwa biyu, fa'atarafna bi dhunubina, sai muka yadda da zunubanmu, wato muka yadda cewa mun yi laifi. Fa hal ila khurujin min sabil, shin akwai tafarki ya zuwa ga fita? Kun ga wannan ishara ga cewa wannan suna cikin jahannama ne ake gaya musu wannan. Wato a lokacin nan za su gane yadda suka rayu, yadda a nan duniya manzanni suke faɗa ba su yadda ba, to a cikin wutar jahannama Allah yake faɗan cewa za su faɗa haka. Ka rayar da mu rayuwa biyu, wato ka kashe mu mutuwa biyu. Mutuwa ta farko ita ce kafin wato kafin halitta, yayin da ɗan adam yake tun kafin lam yakun shay'an mazkura, bai zamanto wani abu wanda yake abin ambato ba. Wa ya san kafin a haife ka za a ma a haife ka, in ba zaɓaɓɓun bayan Allah ba kamar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya yi bishara da zuwansa, kamar yadda yake cewa mene aka tambaye shi me farkon al'amarinka, shine da'awatu abi Ibrahim, addu'ar mahaifina kakana Annabi Ibrahim da ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum. To amma in banda haka waye san ma za a yi ka? Yanzu kafin a haife ka akwai wani abu na ai muna jiran zuwan wani, saboda haka yayin da aka yi aure aka yi haihuwar dan fari sai a ce yauwa ga wanda dama muke ta jiransa, ga wane ya zo. Waye san ma da kai? Kafin nan lam takun shay'an mazkura. To wannan mutuwa ce. Har yayin da mutum yake cikin mahaifiyarsa kafin a hura masa rai, a halin matacce yake, a halin matacce yake, ɗigon maniyi ne wanda ba motsi yake ba, ya koma gudan jini ba motsi yake ba, har sai tukuna an hura masa rai, sannan zai zamanto ya shiga cikin rayuwa ta farko. Wannan ita ce rayuwa ta farko har zuwa lokacin da zai mutu, ita ce rayuwa ta farko. To ga mutuwar farko, mutuwa ta biyu kuma shine yayin da aka ɗauki ransa har zuwa lokacin da za a tashe shi ranar alkiyama. In an tashi ɗan adam ranar alkiyama, wanda ce rayuwa ta biyu, wanda ita ce ta dindindin. Ita mutuwar farko ita ce mai tsawo. Tun farkon halitta Allah ya halicci dukkan rayuka har Allah ya naɗa ƙasa, amma rayukan suna wajensa. Sai lokacin da Allah ya yi za a haifi mutum, sannan ya turo mala'ika ya hura rai cewa yau gawa ne, shine aka hura shi a cikin wannan jikin. Amma kafin nan duk tsawon waɗannan lokutan a cikin mutuwa muke. To sai kuma rayuwar ya ƙanƙanuwa. To sai kuma mutuwa ta biyu, ita kuma zuwa tashin alkiyama. To bayan nan kuma sai rayuwa wadda ke ta dindindin, khuludun la maut, dawwama babu mutuwa. To in aka yi tashin alkiyama to shine zai bayyana, domin wannan kafirai ne suke faɗa, rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn, kamar yadda Allah ta'ala yake yin wa'azi ne a cikin suratul Baqara da wannan, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Ta yaya kuke kafirta da Allah alhali kun kasance matattu, sai ya rayar da ku, sannan zai kashe ku, sannan ya rayar da ku, sannan gare shi za ku koma. To amma rayuwa ta amma zama cikin kabari, wannan ba rayuwa bace. Waɗansu za su ce to ya za a yi kuma da rayuwar kabari, zaman kabari? Wannan ba rayuwa bace, balantana a ce rayuwa ta uku ce. Tunda wannan ko da za a dawo ma da mutum rai domin ya amsa tambaya, wannan ba zai dawo da shi rayuwa irin rayuwar da take ita ce rayuwar lahira ko rayuwar duniya ba. Wannan wani hali ne da mutum yake shiga, shi sa aka kira shi albarza. Ba duniya ba, ba lahira ba, tsakankani. Saboda haka wannan bai ci karo da wannan ayar ba. To yayin da suka yi a wannan, suka ce fahal ila khurujun min sabil, suka nemi ko za a fitar da su daga cikin, ko akwai hanyar fita daga cikin wutar jahannama, wal iyadu billah, babu wannan dama. To shine sai Allah ta'ala ya ce zalikum, ai wannan abinda kuke ciki na ɗanɗana azaba ɗin nan da ya sanya ku kuke ƙin kawukanku, bi annahu idza du'iya Allahu wahda, saboda idan aka in aka ambaci Allah shi shi kadai, kafartum, sai ku kafirta, wa in yushrak bihi tu'minu, in kuma aka yi tarayya da shi sai ku yi imani.
Kamar yadda Allah ta'ala ya ambata mana a suratul Zumar da muka karanta, wa idza dhukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. To nan a lokacin nan za a gaya musu wannan magana wadda yake za ta sanya su su yi nadama akan cewa ya wailata laitani takhadhtu ma'ar rasuli sabila, ina ma na kama tafarki hanyar tsira tare da manzo. To domin a lokacin nan za su san amfanin tauhidi. To Allah ya gaya musu, Allah ya ce za a gaya musu zalikum, wannan azabar da kuke ɗanɗana ai ba dan wato a launinku ba ne ko dan jinsinku ko dan wani abu, a'a, saboda aikinku ne. Me ya aikin? In an kira sunan Allah shi shi kaɗai, an ce a yi tauhidi, kafartum, sai ku kafirta da tauhidi. In kuma aka ta in an kuma aka yi shirka da shi, to a lokacin nan sai ku ce za ku yi imani da shirka ɗin. To fal hukmu lillah, to hukunci a wannan rana na Allah ne. Shine hukunci na Allah ne, wato Allah ya riga ya hukunci cewa za ku dawwama cikin azaba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce innakum ladha'iqul azabil alim wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun. To ku za ku masu ɗanɗanar azaba ce mai raɗaɗi. Al'ali, shi Allah shine wato maɗaukaki. Fal hukmu lillahi al'ali, Allah wato hukunci na Allah ne, al'ali wanda yake maɗaukaki, babu wanda ya isa ya radda hukuncinsa. Wato Allah ya riga ya hukunci, inna Allah qad hakama bainal ibad, inna Allah qad hakama bainal ibad. Allah ya riga ya yi hukunci tsakanin bayi. Wato yayin da ‘yan wuta aka ce wa qala alladhina fin nari li khazanati jahannama du'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al'azab qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinati qalu bala qalu fad'u wa ma du'a'ul kafirina illa fi dhalal. Kuma suka ce yayin da na ƙasa suka kira manyan, suka ce wa qala alladhina istakbaru inna kullum fiha inna Allaha qad hakama bainal ibad. Waɗanda suka yi girman kai to su sai su ce inna kullum fiha, duk muna cikin wuta, wal iyadu billah, inna Allaha qad hakama bainal ibad. Allah ya yi hukunci tsakanin bayi. To shine wannan fal hukmu lillah, hukunci na Allah ne, al-ali maɗaukaki, ba wanda yake raddin hukuncinsa, al-kabir mai girma, mai girman iko. Wato shine mala'iku ne za su faɗi wannan. Yayin da suka faɗa ba za su tsaya kawai akan cewa wannan shine hukuncin Allah ba, sai sun masa kirari, sai sun masa kirari saboda sanin girman Allah. Ba kawai su ce fal hukmu lillahi ba, kamar yadda Allah ya kaito a can kafirai za su ce inna Allah qad hakama bainal ibad. A su mala'iku suka tashi faɗa sai sun faɗa da kirarin ban girma ga Allah. Ce fal hukmu lillah al aliyyil kabir. Wannan shine wato kirarin ban girma a gare shi jalla wa ala, wato shine mai sifantuwa da sifar al'ulu. Wannan al'ulu yana nufin ulu sifa da ulu zat, wato zatinsa maɗaukaki ne kuma sifarsa maɗaukakiya ce. Duk wani abu abin danganawa ya zuwa ga Allah maɗaukaki ne. Saboda haka cikin ɗaukakarsa baya tare da baya, wato zatinsa ba tare yake da halittarsa ba, yana saman al'arshi, ya ɗaukaka saman al'arshi jalla wa'ala. Wannan yana nuni akan uluwin Allah. Haka zalika kuma dukkan wata sifar tasa haka take maɗaukakiya. Shi yasa Allah yake ce ma kansa subhanahu wa ta'ala, wa ta'ala, ai ya ɗaukaka, ya ɗaukaka a zatinsa, ya ɗaukaka a sifofinsa. Kuma shine alkabir, babba, babba a cikin mulkinsa, babba a cikin sultaninsa. Sultanin Allah ba irin sultanin sarkin garinku ba ne ko shugaban ƙasar garinku, wanda iyakarsa wannan garin, wanda yake sai ma abin da tukuna aka nuna masa, wataƙila ma za a iya batar da shi, wataƙila ma za a rubuto masa security report na ƙarya a ɗora shi akan abin da ba shi ba ne, inda yake tsammanin yana da iko ya bayyana kan cewa ba shi da iko. Yanzu ba gashi nan ba, cewa ake muna da cewa ake mu ƙasa ce da take da iko, ga wurare nan babu iko. Yan bandit sun zo sun sa su za a ba mu haraji, su ne za su yi komai da komai, babu zancen mulki, babu zancen mulkin hukuma. Ina mulki, ina wani irin wannan sultani? To shi mulkin Allah ba haka yake ba.
Mulkin Allah ba haka yake ba. Mulkin Allah ya rataye da kowace sagira da kowace kabira. Hatta cells ɗin nan da kake gani suna ƙarƙashin mulkin Allah. Dan Allah maɗaukakin sarki ya so, yanzu yanzu nan sai ya mai da su na kansa, su ta hayayyafa su zama kansa, ko kuma suna cikin kansa yanzu yanzu ne da kun fa kun sai ce su daina, shikenan kansa ta tafi. To haka sultanin Allah yake, ya rataye da dukkan komai, mai girma ne. Muna tawassuli da wannan sultani na Allah kan Allah madaukakin sarki ya shigar da mu cikin rahamarsa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.